Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Da alama dai amaren da suke shirin angwancewa a wannan wata na Mauludi za su iya shiga tsilla-tsilla bayan da kafintocin da ke yin aikin gadaje da kujeru suka shiga yajin aiki har da rufe kasuwa. Masana a fannin kiwon lafiya sun ce a yi hattara domin kuwa zazzafan zazzaɓin cizon sauran da ake fama da shi a bana ya ɗauki sabon salo. Idan a baya ana ƙarin ruwa, to a bana fa ƙarin jini ake yi. Hausa kan ce dare ɗaya Allah kan yi bature, wata tsohuwa mai shekaru 70 ta sunkuya ta haifi jaririyarta ta farko. A yayin da wasu kamfanoni suka yi nisa wajen samar da jiragen sama masu tuƙa kansu da kansu, wani bincike ya gano cewar wai nan da shekara 3 za a fara hawa motar tasi mai tashi sama. Ka ji fa masu abu da abun suwai kura da kallabin kitse. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau ma dai shirin irin na jiya ne, domin ku za mu faro shi ne daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Da sanyin safiyar yau ne da muka tashi wakilai, wato Aminu Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, da suka jagoranci kai kuɗi naira 550,000 zuwa asibitin na koyarwa na Malam Aminu Kano a matsayin somin taɓi na fara duba lafiyar mutanen nan, wato Alhaji Adamu Magini da kuma ɗansa Mugutar mai shekaru 10 a duniya da ibtila'in jan wuta ya ritsa da su har ta kai suna dab da rasa ƙafafuwansu guda biyu da kuma hannaye. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a jiya muka baku labarin cewar wasu bayan Allah sun fara yin hoɓɓasa. Daga cikin waɗanda suka ajiye wani abu gwaggwaɓa shine sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau da kuma sauran masu kawo kuɗi masu 20,000 da 10,000 da 30,000 har da 2,000 da 5,000. To a yau mun tattara kuɗaɗen da muka tara, mun kuma je mun ajiye sa asusun asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, domin dai ya zamanto an fara taɓa lafiyar waɗannan mutane. Kasancewar kamar yadda muka gaya muku a baya, ƙafafuwansu da hannayensu sun fa samu matsala, har ta kai sai an yanke kafar mahaifin da kuma kafar ɗan nasa da kuma hannunsa na dama. Har ma a yayin miƙa wannan kuɗi, wakiliyar tamu Zinnira ta sake miƙa abin magana ga Malam Adamu wanda yake kwance ɗaki ɗaya da shi da ɗan nasa. Wani abin mamaki da Zinnira ta ƙara faɗa shine ta ce duk lokacin da ya kalli ɗan nasa sai ya fashe da kuka, wanda kuma hakan yana ƙara tayarwa da al'umma hankali. Amma dai cikin godiya ya yi wa al'umma godiya da cewar Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ga ma godiyar da yi.
Gaskiya ba abin da zan iya ce mutanen suka taimaka mana he godiya. Ubangiji ya sa saka musu da alkhairi, mafificin alkhairi. Allah sa da su da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A halin da nake ciki a yanzu, aka ceto daga cikin halin nan, duk wanda ya mu wannan abin, Ubangiji Allah ka mai da sakayya ta alkhairi. Allah ka mai masa da sakayya ta alkhairi. Godiya nake, godiya nake.
Shi ma ɗan nasa mai shekaru 10 a duniya mai suna Muktar, wanda a wancan lokaci baya iya magana sai dai numfarfashi sakamakon halin tashin hankali da yake ciki. A wannan lokaci dai ya yi ‘yan magana daidai gwargwado. Shi ma dai ya miƙa godiya ga sanya albarka ga waɗanda suka taimaka musu.
Allah biya su kawai za mu ce. Allah ƙara arziki. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
A yayin wannan ziyara dai, wakilan namu sun ba da tabbacin cewar duk wanda ya je gaishe da waɗannan mara lafiya, to babu shakka sai ya fito yana ta zubar da hawaye sakamakon gagarumin tashin hankali da waɗannan bayan Allah suke ciki. To da fatan al'umma za ku ci gaba da taimakawa. Don haka ko a yau ma wata mata ta shigo da kanta, wata dattijuwa ta ka naira 4,000, wani matashi ma daga Ja'in an aiko shi da naira 5,000. Ita ma dai wata matashiya ta zo da naira 10,000 ta kawo, da ma masu naira 2,000. Dukkanin ku dai saƙonku yana isowa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba da damar da za a ci gaba da taimakawa waɗannan mutane. Yanzu ana neman tarin kuɗi waɗanda za su taimaka don ci gaba da ayyuka na yanke wannan ƙafafuwa da hannu da za a yi waɗannan bayan Allah. Allah Ubangiji ya ba su mafita, Allah Ubangiji ya dubi bayansu, kasancewar sun samu nakasa har abada. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. To har yanzu dai muna batun lafiya, inda al'umma ke ci gaba da tururuwa zuwa asibiti domin dai duba lafiyarsu sakamakon zazzafan zazzaɓin cizon sauro da ya addaba al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. A 'yan kwanakin nan an lura da yadda asibitoci suke cika da mutane, a wannan lokaci kuma an fi kawo mutane ranga-ranga.
Wasu a baburan adaidaita sahu, wasu a goye, wasu kuma a motocin haya. Ko da yake a wannan lokaci a iya cewa fa zazzaɓin ya ɗauki sabon salo, domin kuwa idan a baya ana ƙarin ruwa da magunguna da allurai, yanzu kuma ƙarin jini ake yi. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban rahoto.
Duba da halin da ake ciki na zazzaɓin da ya addabi al'umma, musamman a wannan lokaci, inda mutane da dama suke bayyana cewa zazzaɓin baya jin magani. Idan zazzaɓin ya yi kamari ana yin ƙarin ruwa, wasu lokutan har da ƙarin jini. Filin Inda Ranka ya ziyarci wasu daga cikin asibitoci a nan jihar Kano, inda muka iske tarin marasa lafiyar da ke fama da zazzaɓin, har ma muka zanta da wasu daga cikin iyayen marasa lafiyar.
Zazzaɓi yaƙi yaƙi cinyewa, na je na kawo su, na kuma dai kawo su, an kai su gida ma duk ba sauƙi, shine na ƙara kawo su dai yanzu. An ɗan dai mana test, an ce mana bari su je su dawo.
Gashi nan dai zazzaɓin dai ya ƙi ya ci, zuwa yake yana tafiya yana dawowa. Jiya ma da ƙyar muka kwana saboda zafin jiki, yanzu gashi an gama tasa sai likita muke jira ya ƙara duba mu, gashi nan dai mun dawo da test ɗin.
Hakan ne ya sa muka tuntuɓi Abdullahi Ismaila Kwalwa, daraktan shiya da ke kula da asibitocin jihar Kano, ya kuma yi mana ƙarin haske akan wannan zazzaɓi har ma da wasu bayanan.
A yawancin lokatai akan samu cewa yawancin masu samun zazzaɓin cizon sauro kuma suna tafe da ciwon typhoid ɗin da kowa ya sani cewa sauro ƙazantar muhalli ita take kawo mana sauro. Sai kuma ita typhoid ƙwayar cuta ce take haddasa da shi, ta kuma ƙazantar abincin da ake ci ita ce take haddasa. Duk inda ka ga mutum da typhoid to a cikin ba hayar wani ya ci. Saboda haka mafita ita ce mu duba zuwa ƙa'idoji da irin ƙoƙarin da hukuma take nuna mana.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace, da fatan kuma al'umma an faɗaka domin kaucewa zazzaɓin cizon sauro. A yau ce ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, kuma a tarihi ita ce ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma irin wannan rana ce ake gabatar da mauludai domin dai tunawa da irin wannan rana wacce duniya ta rabauta da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wakiliyar Musarma Nasir Yahaya ta haɗa mana rahoto kan mahimmancin wannan rana ga dukkanin musulmai a faɗin duniya.
Wani rangadi da filin Inda Ranka ya kai zuwa wuraren Maulidi, inda muka iske wasu ƙananan yara suna maulidi da waƙoƙin yabo. Sheikh Muhammad Ahmad wani sanannen malami ne ya bayyana darajar Maulidi a yayin bikin Maulidi.
Shi isa dole mu kankame shi. Ba wani abu da za a ce wai ko an zurfafa a san annabi ko an yi waye akan manzon Allah, ba wani zurfafawa. Allah kar ka ce masa Allah, kar ka ce masa dan Allah, kawai shi kenan.
Shehu Muhammad wani shahararre ne da shi ma ya baje kolin waƙoƙinsa a wannan ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Allah Ubangiji ya ƙara annabi wasila da farila fil jannati. To amma fa wani hanzari ba gudu ba, kasancewar watan Maulidi wata ne wanda ake ta yin aure-aure a cikinsa, sannan kuma akwai tarin bukukuwa domin dai dacewa da rahama da kuma albarka da wannan wata da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka ne sanya ake ta aure-aure a wannan wata. Sai dai fa amaran wannan wata sun ce za su iya fuskantar tsilla-tsilla sakamakon yajin aikin da ƙungiyar masu haɗa gadaje da kujeru suka tsinduma, hatta kai a rufe kasuwar gadaje da kujeru ta Gandun Albasa. Wakiliyarmu Salamatu Sale Yusuf tana da ci gaban rahoto.
Tun bayan samun labarin fara yajin aikin kafintoci, ya sanya amare da angwayen da suke dab da angwancewa suka shiga cikin fargaba da zulumi saboda kada yajin aikin ya taɓa musu shagalin bikinsu. Shugabar ƙungiyar kafintoci ta Gandun Albasa, Nafi'u Nuhu, ya ce ya zama wajibi su rufe kasuwarsu saboda tsadar katako da kuma kayayyakin da ake haɗa gado da shi.
Tun da safiyar yau mun kulle kasuwancinmu, ma'ana siye da siyarwa na ainihin gadaje da kujerun da muke a Gandun Albasa.
Albasa. Dalili shine kuwa tsadar kayayyakin da muke so a wajen haɗa wa'annan kayan ta isa. Shi yasa muka dakatar da kasuwancinmu domin mu shiga tattaunawa da manya-manyan dilolin nan na Kano State domin mu samu matsaya.
Wasu daga cikin amare da za su angwance a watan Maulidi sun bayyana damuwarsu gudun kada wannan abu ya shafi aurensu.
Ni dai babu abin da zan ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu gashi shaura satuttuka bikin nan, sannan gashi sun yi yajin aiki. Gaskiya ban ji daɗi ba. Bana mai jin daɗi, ban ba da goyon baya a wannan yajin aikin da aka yi ba.
A gaskiya ban ji daɗi ba. Yanzu a ce an tafi yajin aikin nan, yaya za mu yi? Mu dai kiran mu tsakani ga Allah su yi haƙuri a dawo a daidaita.
To an gaida Salamatu. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Nan da shekaru 3 masu zuwa ne ake sa rai za a fara hawa motocin tasi masu tashi sama irin waɗanda ake faɗi a tatsuniyoyi. Wannan na zuwa dai a daidai lokacin da shirye-shirye ya nisa na samar da wasu jirage su ma dai masu tuƙa kansu da kansu. Wakiliyarmu Halima Habu Sale tana da ci gaban labari.
A yanzu haka kamfanonin Uber da Boeing sun samar da motoci masu tashi sama kamar ta tatsuniya. Wani rahoto ma ya yi hasashen cewa daga nan zuwa shekarar 2040 za a samar da irin waɗannan motoci guda 430,000 a faɗin duniya. Wannan kuma na zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da samar da jirage marasa matuƙi da ake hasashen kasuwarsu za ta bunƙasa da fam biliyan 4 daga nan zuwa 2028. To amma kafin a samu yadda ake so wurin wadatuwar waɗannan motoci da kuma jirage marasa matuƙa, akwai buƙatar birane su gina ƙananan tashoshin jirgi da masana suka saka wa suna Sky Sports. Kamfanin Joby Aviation na California a Amurka na gaba-gaba wurin samar da tasi mai tashi sama, don tuni ya gudanar da gwajin fiye da guda 1,000. Motocin Joby za su iya ɗaukar fasinjoji huɗu kuma za su iya tafiyar kilomita 322 a cikin awa ɗaya. Tuni garuruwan Houston da Los Angeles da kuma Orlando suka fara shirin samar da tashoshin motoci masu tashi sama.
To an gaida Halima, to amma ina laifi a ce kowa ya tsaya matsayinsa, mota ta tafi a ƙasa, jirgi tafi a sama, don gudun kada a je a karo. Allah kyauta. Bahaushe kan ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Wata dattijuwa mai shekaru 70 a duniya ta sunkuya ta haife jaririyarta ta farko. Ka ji fa ikon Allah mai sauraro, wai na kwanciya faɗi. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Jaridar Daily Mail ta ƙasar Birtaniya ita ce ta rawaito wannan labari, inda ta ce matar mai suna Jambo Beriberi mai shekaru 70 a duniya ta nuna 'yar da ta haifa, ko da yake ta ce baye aka yi mata. Hakan ya sanya wannan mata ta zama mace mafi tsufa da ta haihu a kundin adana ababen ban al'ajabi ta duniya. A baya dai wasu mutane 'yan asalin ƙasar Indiya da suka yi aure shekaru 45 ba haihuwa, amma yanzu ta ƙwaci kambun daga hannunsu. Likitocin da suka yi wa wannan matar dashe sun ce lokacin da matar ta zo domin a yi mata baye don ta samu haihuwa, sai suka shaida mata cewa ta tsufa ba za ta iya haihuwa ba, amma ta dage kai da fata, abunka da rabo, sai gashi an dace. Dama Hausawa sun ce na ce damban kuturu.
To an gaida Zakariya. A nan ma dai makarantar Walpa British English College tare da tallafin Bishal Foundation da kuma gudunmuwar matashin ɗan siyasan nan wato Alhaji Abdulkarim AA Zaura na farin cikin sanar da duk mai sha'awar koyon magana da Turanci a tsawon wata 3 kacal da ma masu sha'awar koyon rubutu da karatu na Hausa da na Turanci, musamman ma waɗanda ba su taɓa karatun boko ba, da ma ɗaliban manyan makarantu masu sha'awar samun ƙwarewa a kwasa-kwasan Turanci kamar haka: English Grammar, English Literature da Pronunciation Practice, sai kuma Dictionary Studies da Public Speaking da ilimin kwamfuta, cewar su garzo su cike fom. Za a gudanar da karatuttukan ne kyauta har tsawon watanni 3. Domin Alhaji Abdulkarim AA Zaura ya ɗauki nauyin mutum 500 'yan asalin jihar Kano. Za a gudanar da karatuttukan ne a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai kuɗin transport da za a baiwa kowane ɗalibi domin zuwa ɗaukar darasi. Idan mutum zai zo domin cike fom, ya taho da fasfot guda biyu. Akwai kayayyakin karatu da rubutu da za a raba wa ɗalibai kyauta tare da satifiket na shaidar kammala karatu.
Maza da mata na da damar cin moriyar wannan garaɓasa, sannan ɗaliban da za su gwada hazaƙa za a ɗauki nauyin karatunsu zuwa makaranta ta gaba. Za a rufe ɗaukar ɗalibai a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Idan mutum zai zo cike fam, ya taho da fasfot guda biyu da takardar shaidar zama mutumin kirki daga mai unguwa ko DPO na yankinsu, tare da ₦2,000 kuɗin ID card ɗin da za a ba kowane ɗalibi. Domin dai karɓar wannan fam, za ku iya zuwa ofis ɗinsu da ke lamba 12 Zoo Road, daura da filin hoki, kan titin masallacin Murtala da ke nan Kano, ko ku kira lambar waya 08066666915. Wannan dai sanarwa ce daga Honorable Yahaya Adamu Garin Ali, Director Campaign na Alhaji Abdulkarim AA Zaura. Kafin mu je ga sakonnin ra'ayoyinku, a ci gaba da tunatar da 'yan uwa musulmi da ake yi na aikin da za a samu ladan da ba a san adadinsa ba. Shin ko muna azumtar azumin nafila na Litinin da Alhamis? To idan ba ma yi, ya kamata mu farka daga dogon baccin da muke yi domin cin ribar azumin nafila, musamman ma na tsakiyar wata-wata, wato ranakun 13, 14 da 15 na kowane watan musulunci. Da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi ba san alfanun da ke cikin wannan azumi na tsakiyar wata-wata ba. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a cikin wani hadisi na ƙudisi ya bayyana cewar Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, azumi nawa ne, ni kuma zan ba da ladansa. Kuma annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da mu yin azumin nafila na tsakiyar wata-wata, wato daidai ranakun 13, 14 da 15 na kowane watan musulunci, domin samun gwaggwaɓar ladan da ke cikinsa. A wannan wata azumin zai kama a ranar Laraba mai zuwa 13 da Alhamis 14 da kuma Juma'a 15 na watan Rabiul Awwal, hijira ta shekarar 1443. Da haka sai mu dage domin ɗabbaka wannan sunna. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan tunasarwa a kowane wata. Wannan dai saƙo ne daga wani bawan Allah. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, wani ɗan ƙanƙanin yaro ne mai suna Nasir Abdullahi, mai shekaru 3 a duniya, wanda yake fama da kansar ido. Har ta kai wannan kansa ta kuma koma masa cikin ƙwaƙwalwa. Asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma suka nemi ₦100,000 tsayin kuɗin da za a yi masa gwaje-gwaje da allura da kuma magani. Da haka ake roƙon ku ya bayan Allah da ku samu ku taimaka musu da wannan kuɗi. Shi ma dai asibitin ƙashi na Dala ya rubuto wani bawan Allah mai suna Rufa'i Garba takardar gwaji wacce za a yi akan ₦100,000 don gano musabbabin abin da ke damunsa. Ko da yake dai ina fama da ciwon laka ne. Da haka wannan asibiti suka rubuto masa wannan takarda domin dai a nemo wannan kuɗi ₦100,000 da za a yi masa gwaje-gwaje. Sai kuma takardar wani ɗalibi da ya nemi a sake sunansa da ya samu gurbin karatu a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano. Wannan ɗalibi dai yana neman taimakon ku ya bayan Allah da ku taimaka masa da ₦30,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Haka ma daidai lokacin da muke haɗa wannan shiri, wata baiwa Allah ta taso ta kanas ta ₦10,000, sannan ita ma matan nan wacce take aiko direbanta a wannan karan ma ta aiko shi da ₦20,000. Saƙonku ya iso, dukkaninsu suka ce a ba mutanen nan da suka ƙone, wato uba da ɗansa. Saƙonku ya iso, Allah Ubangiji ya saka da alheri ya sanya ɗauka a gidan aljanna. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi da ma Halima Abu Sali. Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba, sai kuma Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Al Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.